Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'ummar Kano sun tashi da wani gagarumin iftila'i a kasuwar wayoyi ta Beirut a birnin Kano, inda wani gini da ake ginawa, wato plaza, ta faɗo ta danne al'umma da dama. UG Channel TV ta samu halartar wajen, inda ta ɗauko muku cikakken rahoto. Kuma mun tattauna da wasu daga waɗanda abin ya faru a gabansu, waɗanda ake kwaso gawawwakin a gabansu, da ma waɗanda ginin ya faɗo a gabansu. Muna fatan za ku bi mu a cikin wannan shirin daga farko har ƙarshe domin jin abin da ya faru. Idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha ta UG Channel TV, kar da ku sha'afa, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin kasancewa da shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ku kalli wannan shirin a tsanake domin jin inda matsalar take. Mun tattauna da al'umma da dama. A sha kallo lami lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka. Sannu mu sake saduwa a cikin tashar UG Channel TV. Kamar yadda kuke gani, yau a cikin garin Kano an kasance da cikin wani ibtila'i. Akwai waɗanda kusan suna nan abubuwan ya faru. Insha Allah za mu tattauna da ɗaya daga ciki domin mu san menene ya faru. Barka da warhaka. Da farko za mu so ka faɗa wa masu kallon mu cikakken sunanka.
Salamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Mubarak Muhammad Fage, daga nan karamar hukumar Fagge nake.
Na'am, kana cikin wannan kasuwar wanda wannan abin ya faru?
Eh, muna cikin wannan kasuwar da kuma abokanai da 'yan uwa da muke tare da su a wannan guri.
Me hakikanin abin da ya faru?
Hakikanin abin da ya faru dai ba komai bane face gini da aka samu saɓani akan wannan al'amari da ya faru. Kuma wannan abu dai lokaci guda aka ga gini ya yanke gaba ɗayan shi, ya faɗi, ya zube, kuma ya danne al'umma da suke gurin nan, da masu wankin mota da masu harkokin waya. Mutanen da ya danne mutane ne daban-daban a ciki.
To akalla me kuke tunanin wanda ya haifar da faruwa abu?
Gaskiya dai gini ne ya faɗo, kuma ba laifin kowa ba ne wannan al'amari, laifin hukumar kasuwa ne da kuma gwamnati.
A yanzu haka mutum nawa aka ceto?
Gaskiya yanzu haka mutum uku aka fitar.
To yanzu haka ana zargin akwai mutum akalla mutum nawa a ciki?
Gaskiya akwai mutane da yawa a ciki, ba wanda zai ce ma ga adadin mutanen da suke ciki saboda suna da yawa sosai.
Allah ya kyauta. So ba mu san ko kuna na ganka a cikin kasuwan, ko kana daga cikin waɗanda kuka fara abin ya faru kuna wajen?
Eh, insha Allah ina mamba na kasuwan nan, kuma Allah ne ya kaddara ni ma ba ne saboda sai gashi abokaina da yanzu haka ba mu san mutanen da ya suke cikin wani hali ba, wasu ma sun mutu gaskiya. Daman kuma gini ne an yi shi dai ka wanda son zuciya, an yi shi ba qualities. To amma dai insha Allah gashi dai yanzu abin da ya shafi talakawa da sauran al'umma dai yanzu sai yanzu ma wajen awa 3 dai ba a samu an tono mutane ba sai yanzu ma dai.
Akalla kamar mutum nawa ne ake zargin abin ya shafa?
A estimate dai an ciro mutum wajen 10. To yanzu dai ba mu san yanzu takamaiman mutum nawa ne suka rasu ba, zuwa dai sai an gama aikin. Zuwa yanzu dai insha Allah ana nan dai ana aiki.
To Allah Ubangiji ya kyauta.
Amin insha Allah.
Ya kyauta. Allah ya ji So akalla me ka gane wa idonka?
Amin insha Allah. Amin insha Allah.
Gaskiya dama tun da safe kulolin sun soma amsa, sun soma irin kaman irin suna ɓaɓɓare wannan. To sai suka zo da gawayi suna zazzanawa, har ma sun zo da irin kaman karafan nan da suke diddirawa suke gyaggyarawa, suna bubbugawa sai su filista a wajejen.
To da aka ga ya abin ya fara zurmawa, ya fara ɓaɓɓallewa, wane mataki su mutanen da suke zaune wajen suka ɗauka?
So ai ba ko ta yaushe ba ko me zan ce ma ne, ba ko ta ina ta soma ba. Nan ya soma, can in ka ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar haka ta soma.
An sanar da hukumomi?
Ba a sanar da su ba.
Su al'ummar da suke ciki an ce su fita?
Ba a ce musu fita ba gaskiya.
To yanzu akalla mutum nawa ake zargi wannan abin ya danne?
Gaskiya ba za a iya ka'idewa ba, sai an gama, kamar sai an samu kwana 2.
Yanzu mutane nawa aka fitar?
An fitar da mutane bakwai. Sannan A raye.
Da rayuwarsu ko?
Akwai da wanda suka kakkare da wanda suka ji ciwo, da an tafi asibiti da su.
Insha Allah za ka faɗa wa mutane sunanka?
Sunana Basiru Lawan Yusuf.
Akalla akwai mutane a ƙarshen gurin nan da suke sana'a wurin?
Akwai.
Akalla rumfuna ne ko kuma masu kasa kaya ne a gurin?
Ba rumfuna bane, akwai dai irin shogilas shogilas haka suna sayarwa.
Suna da yawa a gurin ko kuma akalla?
Ba su da yawa gaskiya. Dalilin ruwan da ake ma shi yasa suka dan fake, bai wuce gilas uku ba ko huɗu. Dama already dai an kokkoma gefe.
Ok, iya ƙasan ne akwai mutane ko har sama?
A'a, iya ƙasan.
So sama akwai masu aikin gini a aikin?
Akwai dai masu gadi.
Masu gadi suna da yawa?
Mai gadi. A'a, ba sa wuce biyu.
Shi mai gadin an samu ganin shi yanzu ko ba?
Eh, shi duro waye. Akwai wanda ya duro ya karye.
Na'am.
Akwai kuma wanda ya zo a sume.
Na'am, to mun gode.
Ka.
Sunana Yusuf Aliyu.
To me ka gani a wannan abin da ya faru?
Mu muna daga cikin shago, daga cikin can wajen wani mai POS, sai ya ce mana dan Allah mu dan fita. Zenith yana da matsala yau, ba za a samu damar cire kuɗi ba sai zuwa anjima, network ɗinsa yana ɗaukewa. Fitowar mu daga ciki, ko titin nan ba mu tsallaka ba. Sai ƙara abin muka jira gagaga ya faɗo, shi ma da yake ciki Allah ya sa ya tsira.
To akalla akwai mutane a ciki lokacin?
Gaskiya akwai mutane a ciki. Dan akwai wanda an cicciro su ma sun jinyata a ciki.
A kana na aka fito da mutanen da ke Da ransu ko kuma a
Ina na aka fito da su. Da ransu, amma duk sun jinyata.
Mutum ɗaya ne dai aka fito da shi baya motsi.
Yanzu me kuke tunanin abin da ya haifar da shi wannan matsala?
San zuciya ne kawai da banzan gini da gwamnati zo take wa mutane a tsakiyar kasuwa.
So shi ne dalilin abin da ya haifar da wannan ɗin?
Shine kawai.
Misali, da za a tambayi al'umma a ce me asasin wannan abin, me za a ce? Sila abin da ya sa shi.
Gwamnati ce. Gini ne aka zo aka yi shi mara kyau.
Yanzu wani kira za ku yi wa gwamnati?
Gaskiya dai abin da take yi.
Abin da za mu kira shi ne a zo a taimaka mutanen da suka raunata a gurin, su muka fi damuwa da su. Kawai shine mu abin da muka fi damuwa da shi a gurin. Dan dai ginin zalunci ne, an riga an yi shi, kuma mutane sun riga sun jinyata a guri.
Insha Allah.
Har lokacin haɗa wannan rahoton ba a san adadin mutanen da wannan ƙatuwar filazar mai bene hawa uku ta danne ba. Kamar yadda kuka ji a baya, ita filazar ana cikin gina ta ne kuma an ɗora bene-bene har hawa uku, kuma tsaka rana ta baje ta danne al'umma da dama waɗanda ba a san iyakarsu ba. A yanzu haka an tono wasu da ransu, wasu kuma an tono gawarwakinsu. Za ku iya kallon ma'aikata, hukumomi da dai sauransu suna aikin zaƙulo al'umma daga can ƙasa, inda al'umma kuma a gefe guda suke ta nuna alhininsu, wasu na ta maida yanda aka yi, wasu na ta ɗora alhakin akan gwamnati, wasu kuma suna cewa laifin hukumomin kasuwa ne, dai mabambantan ra'ayyuka. Insha Allahu ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin adadin mutanen da aka rasa. Amma ya zuwa yanzu, kamar yadda muka tattauna da wani, yake cewa aƙalla wasu ma sai nan da kwana 2 ma za a iya gano su. A labarinmu akwai wanda yake cewa ya ga wani mai fiyota a daidai lokacin da aka kira shi, to shi dai bai ga fitarsa ba, da kuma wani mai ƙwai. To ita dai wannan filazar ta danne al'umma da dama. Muna fatan waɗanda suka ji raunuka Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba su lafiya, waɗanda kuma suka rasa rayukansu Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓi uzurinsu. Muna fatan kuma ita gwamnati za ta ɗauki matakai akan irin waɗannan abubuwan da suke faruwa. Sannan su ma hukumomin kasuwanni, musamman manya-manya, ya kamata a dinga kula da lafiyar al'umma. Idan ba ku manta ba, a jiya kasuwar Kantin Kwari ita ma ta yi ambaliyar ruwa, inda aka rasa al'umma, suka rasa dukiyoyinsu da dama. Wannan abin ya zama ruwan dare a cikin jihar Kano sakamakon gine-gine da gwamnatin take yi da daman gaske, wanda zan ce ko ba a bin ƙa'idojin wasu ne, kwatoci na da an toshe, da kuma yin gini ba bisa ƙa'ida ba wanda ba a yarda da kwalitinsa ba. In ban da haka, ya za a ce bene mai hawa uku ya baje a cikin al'umma? Insha Allahu dai muna fatan gwamnati za ta ji wannan, za ta karɓi kukan al'umma. A nan za mu dakata da wannan rahoton, wanda tashar UG Channel TV ta tattaki har kasuwar Beirut da ke tsakiyar Kano domin haɗa muku wannan rahoto. Ku ci gaba da kasancewa da tashar UG Channel TV, tashar al'umma, ta hanyar danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Mun gode da kasancewa da mu. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka yi sharing ɗinsa zuwa ga al'umma. Badar Rabi'u Mai Sufi daga Kano, Nigeria, UG Channel TV.